Aminu Saira, mu kan muna farin ciki da baro gidan Raba Gardama da Sumayya ta dawo gidansu, da kuma haɗuwarta da tsohon zumanta, wato Presto. Dama mu mun san za a rina, mun san za a rina, wai an yi wa mai zani ɗaya sata. Eh, mun san za a rina, dole dama za ta dawo gidan tsohon saurayinta ai tun ran gini tun ran zane. Eh, mu kawai abu ɗaya za ka yi mana yanzu, ka kwantar mana da hankali, mu masu kallo masu ƙona data mu kalla a YouTube. Abu ɗaya za ka yi mana, fim ɗin nan ya ƙare. Kawai ka saka mana akan cewa Sumayya mai tana da ciki, ta baro gidan Raba Gardama da juna biyu. Ko da kwantacce ciki ne ma su ta shafa, amma dai a sa cikin kamar ko da wata 2 ne ko 3 haka. Kuma ka tare, ka tare, ka tare, ka kai level ɗin da Sumayya ta haihu. Muƙaddara ta haifi yara biyu, tana da namiji kuma tana da na mace. Yawa, that is twins kenan. Sannan kuma ta zo ta auri wato tsohon saurayin ta Presto, tunda shi yanzu Allah ya shirya da shi, ya natsu, ya dawo ya zama kamili. Yawa, sannan kuma ta ɗauki 'ya'yanta ta mayar da 'ya'yanta gidan mahaifinsu. A lokacin kuma shi sarki, present sarkin da ke cikin sarautar ya riga da ya mutu. Shi Abba Galadima shi ne current sarki. Yawwa, to ganin 'ya'yan shi farin ciki zai kama shi, ya ji daɗi, duk duniya ba abin da yake so sama da wannan. Sai shi ya yi murabis, ya ce to 'ya'yan shi ai sun kai munzalin da za su yi sarauta, shekara 25 ai ba wasa ba ne ba. Yawwa, sai a ɗaura ɗaya, a ba wa ɗaya sarauta, ya ci gaba da mulkan wato garin nasu kenan. To yin hakan zai tunzura Kilishi da su Amira da sauransu, da su Gimbiya tauraruwar waye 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 da sauransu, duk abin zai dame su a zuciyarsu, sai su mutu. Yau wato idan hakan kai mana haka, mu gaskiya ka gama mana komai. Ko a lokacin ma fim ɗin ya ƙare babu tabuwa. Yawwa, ko a gurin idan fim ɗin ya ƙare, mu mun yadda, mun amince, saboda mu mun yarda ya auri Sumayya, eh, auri Shamsiya, mun yarda ya auri Shamsiya, amma kuma ya zama da cewa ita me take da suna, ita Sumayya ta baro gidansa da ciki. Eh, at least akalla cikin ya zama da wata 2 ko wata 3, kuma ta haifa mai ɗa, ya koma jinin talakawa da suka tsana, jinin talakawa da suka tsana, jinin ya dawo cikin family ɗinsu, ya mulke su, mu ga yadda za su yi a rayuwarsu. Yau dan shi talaka ba abin wasa ba ne ba. Idan kai wannan, Aminu Saira, ka gama mana komai, ka gama mana komai, mu masu kallo a YouTube, ka gama mana komai.
Yana ci uwarsu wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura.
Duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan narka, shi ruwa kan suburbuɗa. Ya faru. To ke yanzu Hajiya Maryamu Nicki Minaj mai narka narkar luwa-luwa idar faida. Ke da kika ce kin ji kin gani kin yarda, me kuma ya kai ki fara yin kishi tun kafin tafiya ta tafiya? Ke fa kika ce kin yadda kin ji kin gani zaki iya rayuwa da Garba namu, shugaban yan kwalta, CEO ambassador na santan marke da ke faɗin Afirka da kewaye. Kika ce kin yadda zaki iya auren, zaki iya rayuwa da shi. Ke da kansa in kin kafa kyamara kina mai bidiyo kina cewa shugaban yan kwalta. To kuma yanzu ya za a yi ki ce baki san zance ba, ki zo kina tada jijiyar wuya ki ce wai Garba sai ya bar kwalta? Ina kika taba ganin masarauta ba sarki? Ai billahi lazi baki isa ba. Saboda haka daga yanzu zarar kin zo kin tarar da Garba a santan marki yana da gudan marki, ko dai ki join a threesome ko kuma ki koma gefe ki masa gadin ƙofa. Wannan kawai shine. Amma batun Garba ya bar santan marki ko ya rabu da Nisa'u, wannan ke ma kin san zancen banza, zancen wofi ne. Ke kika ce kin ji kin gani kin yadda. Duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Saboda haka Hajiya Nicki Minaj mai narkanar karfaida da luwaluwai, dole ki haƙuri ki zauna da Garba haka. In kika ce baki yadda ba, waje road. Shawara ga mata shine duk wacce ke buƙatar ƙarin ni'ima ta ringa cikewa can gab, to ta ziyarci Maman Nur Luxury kayan mata. Ta ba da promo daga 10 ga watan nan zuwa 25 ga watan nan akan farashi mai rahusa. Saboda haka kuma tso gaba ɗaya mata masu son capacity, wato 'yan gayu masu su burge miji, ku garzaya wannan shafi na Maman Nur kayan mata Luxury. Ku ɗauki namba waya ta ku bi ta WhatsApp domin kwashe wannan garabasa. Tana sai da kayan mata kamar irin ni'ima, ƙarin matsi, hips, rufaida da dai sauransu. Idan aka ce kayan mata, kayan ku ne, kun fi kowa sani. Faka faka.